Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa da abokan arziki, barkanmu da sake haɗuwa a shirinmu na 29 na ƙalubalen Juma'a. A wannan satin takaitaccen huɗubar mu ta zo daga masallacin tarihi na garin Moscow, wanda ta yi magana ne akan ɗabi'u ko kuma matakai yadda za ka yi ka nemi gafara, yafiyar zunubinka daga wajen Allah. Mu sani cewa akwai matakai, akwai abubuwan da ya kamata mu yi, musamman lokacin da mutum zai aikata ko yake aikata zunubi. Dukkanmu mutane ne, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan 'ya'yan bani Adam, dukkan 'ya'yan annabi Adam, dukkan mutane masu aikata zunubi ne, masu aikata laifi ne, masu kuskure ne. Amma waɗanda suka fi kyau, waɗanda suka fi alkhairi a ciki, ko kuma waɗanda suka fi jaddada kyautatawa a ciki, su ne waɗanda suke neman yafiya, suke neman gafara, suke istighfari ma Allah. Wannan ba wai yana nuna cewa dukkan mu ci gaba da aikata zunubi ba, amma yana nuna mana cewa tun da shedan yana ja da mu, muna ja da shi, duk lokacin da ya ɗan ci galaba a kanmu muka aikata wani abu, mu je mu nemi yafiya, mu nemi gafarar Allah. Don haka, saboda wannan laifi tsakaninmu ne da Ubangijinmu mahaliccinmu, bai kamata a ce muna yaɗa laifuffukanmu, muna yaɗa zunubinmu ba. Misali, mutum ya aikata aikin asha da daddare, sai kuma ya zo ya faɗa da safe ko da rana, ya faɗa wa abokanansa, yana ma alfahari, yana wani bankaura kamar ya yi wani abin alkhairi ne. Wannan bai dace ba. Hatta ko baka zo ka faɗa ba, kar ka yadda ka faɗa ko matarka ko abokinka ko mahaifinka ko mahaifiyarka wani abu na zunubi da ka aikata da niyyar wai don a yaba maka ko kuma don ka nuna wani gwaninta. In watakila da niyyar a baka shawara ne, za ka iya faɗa a wa'insu lokutan, duk da nan ma babu wani ba shawara ne a gare ni in baka cewa ya kamata ka faɗa ba. A taƙaice dai, kada ka yaɗa zunubanka, kada ka faɗa wa kowa. Kai, ai ko mafarki ne ma mutum ya mara kyau, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kada ka faɗa wa kowa. Balantana kuma aikin da kai wanda tsakaninka ne da Allah. In Allah ya yafe maka, sauran mutanen ba su sani ba, ba su yafe maka ba, ko kuma ba za su daina ganin ka da wannan laifin ba. Wannan bai dace ba. Abu na biyu shine yawan istighfari. Yawan istighfari, shi istighfari ba wai sai ka jira lokacin da ka aikata laifin ba. Mun sani dukkanmu muna cikin aikata abubuwan da bai dace ba kullum, don haka wannan kaɗai ma ya kamata ya sa ko da yaushe muna cikin istighfari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka yadda, au kama qala rasul, harcenka ya zama bushashe daga tuna Allah, zikirin Allah. Astaghfirullah, subhanallah, alhamdulillah, wallahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Amma tunda dai neman gafara ake yawanci, astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah, astaghfirullah, Allah ya gafarta mu, wannan a ci gaba da yi, ai ta yi, ai ta yi. Ɗaya daga cikin tarko da shaidan yake kafawa shine sai ka ga, a ni kan ai tun yaushe in ke shan sigari, tun yaushe in ke shan giya, a tun yaushe in ke bin mata, a tun yaushe in ke annamimanci, tun yaushe in ke gulma, tun yaushe in ke sata, tun yaushe in ke ƙarya, na daɗe zunubi na ya yawa, gashi damun ba sallah nake ba, don haka Allah ba zai yafe mun ba. Wannan tarko ne na shaidan wanda daman yake so ka faɗa ciki. Ka manta cewa Allah shi ya halicci shaidan, kuma gafarar Allah ta fi yawan zunubanka. Ya ɗan uwa, kada ka yadda shaidan ya kai ka ya baro, wai cewa kai yanzu ka kai matakin da ba za a yafe maka ba. Zunubinka bai kai, bai ma yi kusa, yawan zunubinka bai ma yi kusa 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 da yawa da yalwa ta rahamar Allah ba. Da haka kada ka yadda da wannan, kada ka yi ƙasa a gwiwa, ka nemi gafarar Allah, ka yi ta astaghfirullah. Kuma kamar yadda muka ce, in an kayi zunubi tsakaninka da Ubangiji, tsakaninka da shi zaka nemi gafara, ba sai ka je kana faɗa wa mutane ba. Ko wai in ka je ka nemi malam, in zaka ce malam a san ya ma addu'a, wannan ba laifi. Amma ka zo ka ce malam na aikata kaza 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 kaza, kamar yadda yake a wayansu addinan wanda sai ka zo ka faɗi abin da kai kafin wai wani mutum ya roƙa maka Allah. A addinin Musulunci akwai rufin asiri, akwai sauƙi. Ka tashi kai raka'a biyu da daddare, da safe, da kai kuka, ka nuna gajiyawarka, Ka nuna tubarka, ka nuna ƙanƙantar da kanka ga Allah, ka roƙe shi ya gafarta maka. In kuma wani zunubi ne wanda ka daɗe kana ta ƙoƙarin ka daina, satan ne, a'a, kallon mata ne, a'a, harka da mata ne, a'a, kallace-kallace ne, a'a, fina-finai ne na Hausa ko na 'yan Najeriya ko na 'yan Indiya ko na batsa, ko kuma waɗansu maganganu ne, ko kuma sata ne, ko kuma shaidar zur ne, ko kuma bankaurar siyasa ne wanda ba gaira babu dalili. Duk wani laifin da ka sani, ba sai ka faɗa wa kowa ba, tsakaninka da Allah, kuma kana ƙoƙarin Allah ya yaye maka amma abin yaƙi, ka tashi ka yi raka'a, ka yi addu'a, ka yi addu'a ma kanka, ka roƙi iyayenka in suna da rai su ma addu'a, musamman mahaifiyarka. To insha Allah, Allah zai taimake ka ya kiyaye ka da aikata irin wannan. Sai kuma ka canja abokanai. In da abokananka kuke yi wannan aikin, ka canja abokanai. In akwai wani guri ne wanda in dai ka je sai ka yi, ka daina zuwa wajen. In wata yarinya ne wanda kana da contact ɗinta, in dai ka kira ta ko in ta kira ka sai an yi, a daina wannan. Ka yi blocking ɗinta, ka goge number ta, kar ma ka kira ta ka ce ni na tuba. In ka kira ta ka ce ka tuba, to nan ma ita ma ta ce maka na tuba, sai a ci gaba kuma sai a dawo. A'a, da zarar ka sadu da ka nemi gafarar Allah, hankalinka ya kwanta, ka cire. Farko zai ɗan bada wahala, amma a ƙarshe insha Allah za ga amfanin haka. Allah ka ba mu ikon neman gafarar ka. Allah ka kiyaye mu da zunubanmu. Dukkan mu muna da zunubai, wa'yansu wa'anda mun san ma muna yi, wa'yansu ba mu ma san muna yi ba, wa'yansu muna ganin kamar ƙanana ne, alhali manya ne. Allah ka gafarta mana, Allah ka kiyaye mu, Allah ka ci gaba da kiyaye mu da tsare mu daga aikata ayyukan asha. Allah ka kare mu daga fadawa cikin barna wanda muka sani da wanda bamu sani ba. Dan Allah ku ci gaba da sanya ni Bagudura Almajiri a cikin addu'o'inku. Na gode, sai wani satin insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.